Su rufe su abin su cikin aminci mutum kuma ci gaba da aka matasan Ɗorayi. Assalamu alaikum.
Zo mu.
Ni ba za a yi da ni ba.
Akwai munafurci a cikin, akwai munafurci. Mun gaya wa shi wancan yaron. Za mu samu. A'a, ai.
Ƙofar na isa.
Kuma nan zaki ne.
Allah na zuwa.
Ina ne zai fi background Ko fuskar ka?
Nan. Nan yayi, nan yayi, gashi ga inda aka yawwa.
To, masu bibiya da sauraro za su ji cikakken suna, matsayi da kuma abin da ya kawo mu nan guri.
Kamar kullum, sunana, bayan godiya ga Allah da yabo masu tarin yawa zuwa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunana Dr. Alhaji Aliyu Sani, babban darakta na hukumar KANGIS, sannan chairman na wannan kwamiti, wanda kwamiti na katta kwana akan binciko duk gine-gine da aka yi su ba bisa kan ka'ida ba, wanda ba su da takardu, wanda ba su da shaidar mallaka, waɗanda ba su da wato izinin gini, da kuma wurare da aka yi gini irin abubuwan da bai kamata ba. Alhamdulillahi, yau mun zo wannan wuri a Ɗaurayi, wato a unguwan Bello. Yau da sassafen nan muka samu wato information akan wannan wuri. Mutane na koke akan cewa an zo an yi wannan gini, kuma wannan gini wato muna wato suspecting cewa ba masu da takardu, ba su da takardun izinin mallaka, ba su da takardun fara gini, ba su da wani takarda wanda zai nuna gwamnati ta ba da dama a irin wannan abu. Muka zo, mutane kamun mu zo sai da muka bincika, muka turo mutanenmu suka gani, suka yi confirming. A tsakiyar jama'a aka yi wato wani film house. To wannan wuri an san cewa ga jama'a zai iya gurɓata wato tarbiyyar jama'a, a baina jama'a aka yi irin wannan wuri. Ko da muka tadda wannan wuri, mun tadda akwai mata da maza a ɗakuna suna kwana a ciki. Wuri dai gashi dai ka gani kaga can ba tarbiyya. Saboda haka mun tsayar da wannan wuri till further notice. Gwamnatin nan gwamnatin jama'a ce, kuma ta ji koken jama'a. Yau ta ji wannan abun, kuma yau ta yi wannan aikin. Shi yasa aka ce wato kwamitin katta kwana. In Allah ya yarda, irin waɗannan wurare za mu dinga zuwa muna tsaye da su, ba a bi ka'ida a kansu ba, ba a bi kuma tsari a kansu ba. Akwai tsari na zoning da ake yi, wanda in wuri residential ne ya zama cewa duk residential ne. To wannan a cikin jama'a, a cikin Ɗaurayi suka yi wannan wuri wanda ke bai kamata ba, wurin da wato za a iya tir da shi, an yi shi inda bai kamata ba. Kuma a al'adunmu da addininmu, irin wannan wuri a irin wannan wuri, a irin wannan anguwa, bai kamata a ce yana wannan ba. Saboda haka gwamnati ta yi tir da irin wannan, kuma gwamnati ta tsayar da wannan wuri till further notice. Kuma sai abin da hali ya yi. Sannan kuma muna kira ga masu wurin kada su fara su ce za su zo su buɗe wannan wuri, saboda duk wanda ya haka doka za ta yi aiki a kansa. Kuma muna gaya ma jama'a wannan gwamnatin tasu ce, ko da yaushe gwamnati na jin kokensu, kuma ta ɗauko ta ɗau ta zo ta kawo ɗauki wato cikin gaggawa, kuma haka za a ci gaba da yi. Wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf, an yi ta don jama'a ne, jama'a suka zaɓe ta. Muna roƙon Allah ya ƙara dawo mana da shi, ya ci gaba da irin wa'annan ayyukan alkhairi da yake yi na bunƙasa jihar Kano, na taimakon talakawa irin mu, na taimakon mu wurin ɓangaren ilimi, ɓangaren abubuwa, sannan ɓangaren tarbiyya, har a daidaita sahu muna da shi a wannan gwamnati.
Ba Daidaita Sahu na hawa mota ba, a Daidaita Sahu wato mu gyara wato zukatanmu da tarbiyyarmu ga baki ɗaya. Yasa irin wannan, kuma in Allah yadda ba za a buɗe wannan wuri ba. Kuma muna roƙon jama'a su ba mu haɗin kai, su ci gaba da wato nuna mana irin wa'innan wurare wanda bai dace ba. Za mu ci gaba da tsayar da su, kuma za mu ci gaba da bin doka da oda. Za mu yi abu cikin tsari da natsuwa. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa kuma abubuwan da muke yi, Allah ka ba mu ladansu, Allah ka kyautata niyyarmu. Wannan kwamiti, kamar yadda na faɗa, ba kuɗin kowa ake ansa ba. Za ka nuna takaddunka, in ka nuna takaddunka sun cika, to za a bakka.
Me mataki na gaba?
Amma wannan wuri an tsayar da shi, gaskiya ba yanzu za a ma kalle shi ba, sai an zo wato an yi zama a kan shi, sannan za a ɗauki matsayi a kan shi. Insha Allah wannan wuri za mu kulle shi, kuma muna tare da jama'an jihar Kano baki ɗaya, gwamnati na tare da su, kuma gwamnati tana cewa ita tasu ce, kuma za ta ci gaba da ayyuka na albarka wanda zai taimaki jama'a. Mutanen anguwa da suka yi koke, mun gani a social media, mun gani a wurare daban-daban. In Allah yadda yanzu kokensu mun ji, kuma mun zo mun aiwatar da abin da ya kamata bisa kan doka da oda. Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki jihar Kano, Allah ka taimaki Najeriya da Arewa baki ɗaya, Allah ka taimake mu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.